Nemi magani sai ka je asibiti ka sa kaza ka yi kaza. Kar ka manta shi Allah subhanahu wataala lokacin da ya halicce ka ya maka wannan idan babu abin da ka bashi, bai nemi komai a gurinka ba. Amma da idan ka zo ya samu matsala ba za ka samu lafiya ko kuma ka samu jin daɗi ba sai ka je ka sayi magani ka yi kaza. Wannan ni'ima ce ta gani. Wani kuma na nan da idan ga sunan ƙwalo-ƙwalo a idan kana kallon su, amma kuma su ba sa kallo. Amma ka sai ni'imta ka da kallo na wani idanun naka. Sannan wani kuma na shi da kunnuwa irin naka amma kuma bai ji. Yadda ƙofar kunnenka take da fatan kunnenka suke da komai naka suke, amma shi bai ji, sai zaman to kurma. Wani kuma ga harcensa kamar yadda naka yake, da haƙwaransa kamar yadda naka yake, da komai naka na cikin bakinka, to amma bai iya yin magana ka fahimce shi. Ba zai iya magana ka gane cewar ga abin da yake so ya gane, sai da ya maka sign language, ya maka magana da hannu ko da yatsu ko da wani abu daban. Amma da bakinsa ga bakin ga kawai ba zai iya magana da shi ba. Kai kuma Allah Ubangiji ya ni'imta ka ya baka wannan baki, sannan ma sai ni'imta ka ya baka lafiya ta dukkan jikinka. Wata sai kai sati baka rashin lafiya ba. Watan rashin lafiyarka ya fi lafiyar, ya fi yin lafiyarka ta fi rashin lafiyarka me kenan yawa a cikin rayuwarka. Haka dan adam yake. Zaka samu daga ran da kanka ya faɗo ya samu ciwo, sai ka cewar baka jin daɗi, kanka yana ciwo. In kan naka ya warke sai ka manta da cewar Allah Ubangiji ya ni'imta ka da wannan lafiya din. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ke cewa wala tusaluna thumma la tusaluna yawma izin anin na'im. Lalle ne sai mun tambaye ku a kayan dukkan wata ni'ima. Kar ka ce wai karama ko babba, duk wata ni'ima da ka taba sani ko ka taba tunani kuma baka yi tunani ba, idan Allah ya ni'imta kowace iri ce, Allah Ubangiji sai ya tambaye ka kayan wannan. Cewa da masa kuma duru fa ilahi taj'aru. Idan wani abu ya same ka na rashin jin daɗi, take za ka koma zuwa ga Allah. Allah kai na ci, wayo Allah na, wayo kaza, wayo kaza, kana neman Allah Ubangiji ya yi maka wannan abin da ya yi maka shi. Kuma idan kace zaka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka, in taquddu ni'matallahi la tuhsuha. In kace zaka tsaya daga yanzu har iya rayuwarka ce zaka ta ƙirga irin ni'imomi da Allah ya maka, za su kirgu? Ba za su kirgu ba. Nan fa waya kawai zaka riƙe kana saka naira ka 1500 kana mana sai ka ji maka kit ta kare. Amma ta wace magaran da kuma iskar da kake shaka ta Allah subhanahu ta kare, subscription ɗinka na iska ya kare, saboda haka sai ka yi recharging, sai ka yi kaza. Ba ka cin wancan ni'ima ne. Me ya saka masu MTN da kuma kai kare wasu barka ci wannan magana ba sai da ka biya? To da kake magana da bakin ka nan da harcen kan nan, nawa ka biya? Amma ka biya MTN, ka biya Glo, ka biya dukkan waɗansu nau'i na media da kake da alaka da su, ka biya domin kai magana. To shi bakinka da me ka biya? Yasa Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljanna sai dan me? Sai dan su bauta masa. Watan biyan wannan abubuwa din shine bauta ma Allah subhanahu wataala. Bauta masa nan kuma da zaka yi ba wai shi zai amfani da wannan bautar taka ba. Da ka bauta masa, kai sallah, kai azumi, kai duk abin da ya ce ka yi, ba wai shi akwai wani abu da zai amfana da shi ko misƙala zartin ba. A ƙarshen dai amfanuwar da ya taka ce, domin da shi zai maka sakayya ka shiga gidan aljanna, da kuma rashin wannan bautar ne zai maka azaba ka shiga gidan wuta. Saboda haka tunanin ni'imomi na Allah subhanahu wataala zai ƙara kusantar da kai da shi Allah subhanahu wataala. Allah kun ya samu dace. Da hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma su'ila anhu yawm al-qiyamah ya'ni al-abdu min an-na'im an yuqalu lahu alam nusihha laka jasamuka. Abin da za a fara tambayar dan adam ran tashin alkiyama shine ban baka lafiya a jikinka ba? Awalam nu'ammirku ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir fazuqu, sai ce musu ne fama lizalimin min nasir. Awalam nu'ammirkum, ba mu raya ku ba ne ba tun da kana dan yaro har ka zamanto kayi ga gemu, gemu naka tun iya bakare kuma ya zamanto fari, tun fatar ka tana zamanto abin sha'awa har ta fara motsewa. Duk wannan bai sa ka yi tunani ka gane cewa eh rayuwa ta canza ba, kuma sannan akwai gunda za ka tafi. Ni'imomin nan duk Allah ya maka ba za ka iya ganewa ba. Da kai baka da gemu, yanzu ka zo kai gemu, sannan iya baki har ya koma ya fari, har iya fari ma ya fara kakkaryewa, sannan fatar ka tana ta tasta fara zamantowa kaza, duk ba.